Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dangane da matsalar 'yan bindiga Fulani da suke cikin daji wanda ake ta fama da su, wanda mun faɗi a cikin bayanin da muka yi baya, mun faɗi dalilan da suke jefa su a cikin wannan hatsari, ta yadda suka sayar da kansu da kansu, suka bi makiya, suka faɗa cikin mummunan hali, wanda yanzu fitowar su daga cikin wannan halin sai dai a tama su da addu'a. Hakika ina so in faɗakar da su akan wani abu. Wato da muke faɗa cewa yaƙin nan ba zai yiwu ba, su sani ba muna nufin cewa sun buwayi sojoji ba ko sun buwayi jami'an tsaro ba ne. A'a, wato sojojin da jami'an tsaron sauransu, yadda suke yaƙarsu, ƙara su fahimci wannan magana, yadda suke yaƙarsu, suna yaƙarsu ne kamar irin yadda uba yake yaƙar 'ya'yansa ko yake jan kunnen 'ya'yansa tsageru da ke cikin gida. Wato faɗan cikin gida ne, mutane ne 'yan ƙasa, an san inda suke zaune, ba a son a gama da su, kuma a wajen gamawa da su, in ma an ce za a gama su, ba a son a gama da matansu da ƙananan yaransu, ba a so. Kuma duk inda suke suna nan tare da mata da ƙananan yara, kuma sa'an nan suna da maƙwabta waɗanda ba su ji ba su gani ba. To a ƙa'idar yaƙi na ƙasa da ƙasa, gwamnati ba za ta yarda ta yi irin wannan yaƙin kisan kiyashi ba, wani abu da ake kira kisan kiyashi. Wannan shi ya jaza in dai yaƙi a cikin ƙasa ake yi ne, za a kamar gwamnati ba ta yin komai. Saboda me? Saboda tsoron kada a faɗa a cikin kisan kiyashi. Kuma idan aka yi kisan kiyashi, su siyasar duniya ba za ta bari ba, za ta fara ƙara ne. To amma in al'amari ya ɓaci, ya kai ga zaman lahiya ya gagara, to ana iya yin kisan kiyashin a ɓoye domin a yi maganin matsala. To abin nake son in faɗakar da Hilani da ke cikin daji su sani, babu shakka ana lallaɓa musu ne, ana tausaya musu ne, amma na san ba yadda za a yi su yi tsammanin cewa sun buwaya. Su kan sun san ba su buwaya ba. Bari in buga muku misali, ya ku da kuke riƙe da bindigogi. Misali zan buga muku shine, duk wani ƙarfe da kuke da shi, ko da wuƙa ce, a duk inda kuke a cikin daji, to sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya da jami'an tsaron Najeriya suna da na'ura da za ta yi scanning ɗin wannan ƙarfe a wannan guri, cewa a wuri kaza akwai ƙarfe wanda ya kai girman wuƙa ko ƙasa ga wuƙa, ballantana bindiga, ballantana tarin harsasai, jikka harsasai. Saboda haka idan sojoji suka yi scanning ɗin wannan guri, idan sun tashi kai hari, komi nisan duniya, suna da ainihin jirgin saman da za su iya halbo wannan guri. Kuma idan suka halba, na'ura ce dama za ta ɗauki harsashen ta kai inda wannan hoton ƙarfen yake ta buga. Ba abu da lalabe ba. In ma ta kai na'urar sai ta yi kwana, in harsashen in ya kai sai ya yi kwana, to zai yi kwana ya je ya samu abu. Yadda za a harba shi da kasan an harba abu mai rai. Akwai jirage waɗanda suke da za a iya, waɗanda marasa tuƙi, marasa matuƙa, za su je su shiga su yi kwana, su yi kwana, su yi kwana, su kai hari inda aka yi scanning, aka ba da location inda zai sauka. To amma idan aka yi haka, lokacin da aka yi scanning ɗin shi wannan ƙarhen da aka gani, ko bindiga ko wani abu, ba a san waye ke da wannan ƙarhen ba.
Ba a san suwa suwa suke da wannan ƙarfin ba. Akwai mata, akwai ƙananan yara, shi yasa ake lallabawa. Saboda haka kar waɗannan bayin Allah suke cikin daji, 'yan uwan Fulani, su ɗauka cewa sun buwaya. Wallahi ba su buwaya ba kwata-kwata. Ana lallaba masu, gwamnati tana lallaba masu ne, ana son dai a samu a ga cewa an samu su sun zo sun aje makamin dan a zo a zauna lafiya. Don haka kiran nake masu, abun idan ya ɓaci, wallahi tallahi gwamnati za ta yi aikinta. Ba magana batun mace ko ƙananan yara, wallahi za ta yi aikinta. Shi yasa muke sa baki cewa a zo a karkata zuwa ga sulhi domin a samu a zauna lahiya. Kamar suke 'yan ƙasa, ku tausaya ma ƙasarku. Sunan ku Fulani, ko an ƙi ko an so, sunan ku Fulani. Kuma ba a san Bafulatani ba da rashin girmama na gaba da shi, ba a san Bafulatani ba da rashin kunya, ba a san Bafulatani ba da cin amana, ba a san Bafulatani ba da ainihin wato zalunci. Ba mu san kara aka san Fulani da shi. Shi yasa za a ce kunya kamar Bafulatani. To ta ya aka yi kunyan nan ta fita da rashin girmama na gaba har ya kai a ce a kama babban sarki kamar irin sarkin abin sarkin Gobir, irin su Emir, irin su ainihin sarkin Fulanin Bungudu, a kama sarki? Ba ku, babu sarki a gare ku, babu malami a gare ku, babu ainihin wani mai kuɗi a gare ku, ba mace mai ciki, ba jariri, ba mace da ta haihu mai goyo, babu kowa, kowa gaba ɗaya kawai kuɗi kawai, kuɗi kawai, kuɗi kawai. Can da abin da muka sani a Hilani, to ba su cewa kayansu. Ban taɓa sanin Bafulatani zai ce matata ba, ko saniyata ba, ko kuɗina, ko gonata. Ba mu taɓa sanin haka ba sai da al'amura suka fara taɓarɓarewa. Sannan har Bafulatani ya cire kunya ya ce wai saniyar shi, gonar shi, matata. Cire kunya ce a farkon lalacewar ɗabi'a tarbiyyar Hilani kenan. Balantana har a ce wai Bafulatani ya kawo mutum ana kira a kawo kuɗi, a kawo kuɗi, a yi dukkan ta'asa da za a yi saboda kuɗi. Haba, haba Fulani, ina kuka samu wannan rashin kunya? Ubangiji Allah ya shirye da ku, ya shirye da mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.